Ta tabbata G-Fresh ya saki matarsa Maryam Nicki Minaj. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda ya fito fa yake bayyana asalin magana ko kuma dai gaskiyar magana. Inda dai ya fara da cewa fa da gaske ne ya riga da ya saki Maryam Nicki Minaj saki ɗaya. Amma kuma dai abin da ya sa fa, ko kuma dai dalilin da ya sa ya koma wajen Sayyada Sadiya Haruna shine Maryam Nicki Minaj an waye gari fa bata kwana a gidanta na aure ba, kuma ba a san inda ta yi ba, kuma dai bata je gidansu ba. To shine dalilin fa da ya sa ya sake ta. Sannan ya ƙara magana akan cewar fa gashi nan ta zo kuma ta tafi da mukullin gida, sai da ya je ya samo wanda ya ɓalla ƙofan. Haka zalika muka ƙara hango wani ɗan masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce na kusa da shi, wato Muslim Best, inda ya ƙara fashin baƙi akan maganar da yi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yadda za a yi, ni tun da na aure ki ban taba a garin Abuja nan, tun da muka zo Abuja nan ban taba zuwa wani guri na kwana ba. Kawai ki rufe gida ki tafi Kano. Ranar da ki tafi Kano na sake ki ne, amma ban san inda ke kwana ba. Ban san inda ke kwana ba. Ina ke je ke kwana da auren ki? Dole dole ai na miki saki ɗaya yi. Dole dole shi yasa na miki saki ɗaya. Ina kike je ke kwana? Kina mata aure, ina kike je ke kwana? Baba iyayenki duk ba san inda kike kwana ba. Har ɗazu baba ki tana ƙara gaya min, tana cewa ita har yanzu ma bata san ma inda kike ba. Yau yau ɗin nan yanzu da aka balla ƙofar nan yau Lahadi. Inda ke ni kin ce ina kin ganna a ɗakin Sadiya na kwana. Ina yin live akan ɗakin Sadiya ko? Kin ganna a ɗakin Sadiya na hau live haka. Ba ki ganna akan Sadiya ba. That is one point. Ke na san inda kike kwana? Ke da kika je Kanan na san inda kike kwana? Wai me yasa mutane wai ba ku da kirki ne ne? Butulci ne wannan. Ba ƙaramin butulci ba ne wannan. Ko menene sai ki banni in dawo gida. Kin ganni ne. Ba ki ganni lokacin da ake wannan da nake wannan live din, ke ganna a ɗakin Sadiya. Yara ƙananu ne da su Ladungo da su Fati, yara ƙananu da yawa a gabana. Yaran ma ba bacci suke yi ba, suna nan ana ciye-ciye cin abinci. Kina can kina cewa Allah ya baki miji na gari, kuma kin riƙe mini mukullayen gida. Kin riƙe mini mukullayen gida. An lallaba ki, an lallaba ki. Kina can kina ta cewa Allah ya baki miji na gari. To kuma me za ki riƙe mukullayen gidana? Ka ba a hankali, ka ba a hankali ka bambare ta. Ba a hankali ka bambare ta. Kuma ci min mutuncin da kika yi a platform ɗin da na baki. Ci min mutuncin da kika yi a platform ɗin da na baki, ba zan zage ki ba, ba zan ɓata ki ba. Yanda kike ta yama ɗiɗin Allah ya baki miji na gari, to. Yawwa, mukullin he ki je ki dafa ki ci. Babar ki ma one hour ago ta kira ni take cewa kina ina. Nace to ni na san inda kike. Ni ban san inda kike ba. Wannan karuwan da kika je wajen su, kike a Kano a wajen su, sai su su aure ki. Tunda na ga mata ma suna auren mata. Bayan da za a yi a matsayin ki na matar aure, kina matata, ki rufe mini gida. Ki tsallake gari, ki wuce Kaduna, ki tafi Kano ba da izini na ba. Ba da izini na ba. Ko laifin me na miki, ko laifin me na miki. Kai ko akan gadon ki ke kama ni da mace. Ko laifin me na miki. Kya bari na dawo gida ki zo ki mini hukuncin da zaki mini. Tunda dama kina hukunta nan ai ko a gida. To na sama wa kaina lafiya. Na sama wa kaina lafiya, ba na son ƙara ganin ki a nan. Ba na son ƙara ganin ki a nan. Kar ma ki saki ki zo. Ba na neman ki, ba na son ganin ki. Daga can ki can. Karuwai sun ziga ki, karuwan kan live dina. Su kansu wanda suke ziga kin, ni na ba su platform, ni na nuna musu yadda za su yi TikTok din, ni na nuna musu komai. Sannan ke kanki, ni ba kwana kaɗan ne a shekara babu a auren mu, amma kina cewa wai auren ɗan bariki, auren ɗan bariki. Tun da muke da ke na taɓa zuwa wani guri na kwana? Na taɓa zuwa wani guri na kwana?
Da kanku yan comment section kuna manta wasu abubuwa. Lokacin da aka yi ce an mara Maryam ko G-Fresh, lokacin rigimar farko da aka yi wanda aka ce an mare ta akan live, kar ku manta, Maryam ta zazzagi Sayyada Sadiya, ta yi mata zagi. Sadiya bata rama zagi ba. Wannan zagin shi ma zai iya baki matsala. Idan kina da miji, In mijin kin aure shi irin wannan, irin G-Fresh kin aure shi wanda ya kasance mata ne suke pushing ɗinsa, so ya kamata tun a ta fara ke fa kin san waye shi kika aure shi. Auren nan fa yanzu bai shekara ɗaya ba. Ina jin a watan gaba ne ko Disamba ne muka tafi auren ki, muka je muka auro ki, muka kawo ki. To ya kamata a ce kin fahimci waye shi tun kan aurensa, kuma ya kamata a ce bayan kin aure shi ƙara fahimtarsa da shi kike kwana da shi ke tashi. Amma a ce baki fahimci miji ba, ba za ki ba kanki nasiha ba, ki ɗauki layi na yin addu'a da yin sallar dare da sallar walha, ki yi addu'a, ki riƙe carbi. In ya taho gararinsa da tashin hankalinsa jihar Kano, ke kuma sai ki je ki shiga masallaci, ki ta addu'a, ki ringa haɗa shi da Allah. Allah Ubangiji, in ma zai abin, Allah ya cire miki abin, ya danne miki abin. Duk baki san wannan ba. Ya taho Kano, ya zo ya tashi hankalinsa, kika raɗo jakakki da kayan kika taho kika biyo shi, za ki zo ki kashi Hizba. Da kin kashi Hizba ma da kunya za ki ji, saboda Hizba me ya ta masa? Me yayi wanda za a kama shi? Tsakaninki da mijinki ne. Illa iyaka a ce takarda an baki, kuma ga ta nan ya baki. Zaman na faɗa miki a waya, na ce miki kar ma ta kai shi wata hukuma, takarda ma za a baki, saboda bai kamata ki zo ki nemi saki ba. Kamata ki zaman ki a can. Ke kika nemi saki da kanki. Da baki nemi saki ba, wallahi ba zai sake ki ba. Jama'a, ku fahimci wannan maganar tawa fa. Ina so in ware muku ne ku fahimci abubuwan da ke faruwa. Ba wai abin nan randomly G-Fresh ne ya zo yayi abin zai ba na hauka. A'a, yayi haukan farko da ya zo bai gaya matarsa cewa zan je in auri Sadiya Haruna ba, kawai ya taho. Shine kuskurensa. Ni ne zan gaya miki da abin naki sai da ki ni da ke a cikin gida, wance zan je in auri wance, gaskiya ina santa, santa ya dame ni. A kawai ba a yi wannan ba, sai kawai kika taho, ya taho wasa da ya taho, ke kuma tsabar rashin hankali irin naki, kawai kika ɗauko jaka kika biyo shi, wanda bai kamata ki haka ba. Kamata ki zaman ki a gidanki, ta haɗa shi da Allah, ki ta addu'a. Shine the best, shine zama uwa, shine zama uwar gida. Amma har yanzu kin nuna cewa ke karama yarinya ce, baki fahimce shi ba, baki fahimci waye shi ba. Ai kin san yana son Sadiya, tunda tun farkon auren da aka yi, ni ba ina gani ba, ina zaune ina tare da ku duka. Da Sadiyan haka za a zo ku yi tarayya da ita a lokacin, ta baki wasu kyaututtuka kuma ki karɓa. Sai yanzu kika san haka. Ai kamata yayi kar ma ki kula wani magana, tunda Sadiya ce ba wata bare bace. Sadiya ai taki ce. Mutane ya kamata ku fahimta, laifin Maryam ya fi yawa, na G Fresh kaɗan ne. Me yasa na ce laifin shi kaɗan ne? Saboda shi ya taho bai gaya mata ba, ita kuma ta biyo shi, kuma dabaran ta biyo shi ba, wallahi bai sake ta ba. Kai, har ran da aka yi wannan bidiyon a wajen Sama Inuwa, har siyayya ya mata ita ma. Siyayya tana nan a cikin ɗaki, jingimi guda, kayanta ne ya siya mata, takalmi da jaka da waye da turaren wuta, duk ya siya mata ya aje mata. A zaman in ya koma zai kai wa matarsa ita ma. Sai ki yi haƙuri, ki haɗa mijinki da Allah, ki ta addu'a Allah ya shirya miki shi, ko kuma in ya je ya haukansa kada ya dame ki. Amma kin kasa haka, kin kashe kanki aure.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda ta tabbata fa G-Fresh ya saki matarsa Maryam Nicki Minaj, inda dai ke tabbatar da hakan, inda ya ce fa ya mata saki ɗaya ne bayan da bata kwana a gidansa ba, sannan kuma bata je gidan iyayenta ba, ba a san inda ta kwana ba. Shine dalilin fa da yasa ya sake ta kuma ya koma wajen Sayyada Sadiya Haruna. Sannan muka ƙara hango wannan na hannun damansa, wato Muslim Bestie, inda ya fito ya ƙara fashin baki a kai. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,